Alhaji Hamza ya yi mamakin jin wannan tarihi da kaka ta bayar a kan Abubakar da kuma Imran, inda no wonder ya yi magana cewa ya tuna a baya daga cewa daga ganin Abubakar ya ji a ranshi anya wannan ɗansa ne, sabida halayyar Abubakar ta bambanta da sauran yadda ya yi tasa samartakar, inda dai an ce ma duk wani abu da kai dai za a yi ma shi. To amma dai Alhaji Hamza yana mamakin abubuwan da Abubakar yake aikatawa kamar ba jininsa ba. To yanzu dai kaka ta tabbatar da cewa Abubakar fa ba jinin Alhaji Hamza ba ne. Daga lokacin da ya ga Imran ya ji a ransa Imran ya kwanta masa a rai, kuma yana tausayinsa da dukkan halin da ya tsinci Imran. To ashe dai wannan tausayin da yake da kuma jin cewa Imran ya yi matuƙar burge shi, ashe dai shi ne ɗansa na cikinsa. Ya yi mamaki da ganin yadda wannan al'amari ya kasance a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne. To a yanzu haka dai Abubakar yana mamakin yadda zai shiga ahalin da bai san su ba, wanda bai taso da su ba. Wato mahaifiyar Imran ta yi matuƙar jinjina da kuma ban mamaki da wannan al'amari ya faru. Shin a yanzu Imran ɗin da ta sani kuma ta saba da shi, yanzu an ce mata ba ɗanta ba ne, Abubakar shi ne ɗanta, wanda ba ta taɓa ganin shi ba, ba ta san halayyarsa ba, shin ya za ta iya zama da shi har kuma ta karɓe shi a matsayin ɗanta? Babu shakka wannan tambayoyi suna matuƙar zuwa ƙwaƙwalwarta zuwa da dawowa. Inda Alhaji Hamza ya yi matuƙar farin ciki da ganin kasancewar Imran shi ne ɗansa, sabida ya yi wa Imran kallo na hankali da kuma yabawa da kuma tunani da kuma sanin ya kamata. Inda Alhaji Hamza ya yi matuƙar nuna wa Abubakar kuskurensa da kuma cewa dole sai an yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata, sakamakon cewa ya ɗauke Hairana ya kulle ta a wani gida ba tare da an sani ba, inda yake cewa hukuma dole ta kama Abubakar ta kuma yanke mai hukunci, sabida ya aiwatar da abubuwan da bai kamata ya aiwatar ba. Idan kuma muka koma gidan su Hairana, babu shakka mahaifin Hairana ya yi matuƙar mamaki da ganin jin wannan labari, inda a yanzu haka dai wato mahaifiyar Samira, ko kuma in ce mahaifiyar Samira, ita kanta a wannan al'amari da kuma labarin nan ya yi matuƙar jijjiga mata ƙwaƙwalwa, inda a yanzu haka dai Samira tunaninta guda ɗaya, shin kenan Imran ba zai iya kasancewa masoyinta ba har abada? To tun da a yanzu haka mahaifiyarsu ɗaya, babu batun aure a tsakanin Imran da kuma Samira. Amma dai har yanzu Imran bai manta da Hairana ba, kuma yana jin a ransa ba zai iya rayuwa ba idan babu Hairana. To shin yanzu za a iya ba shi auren Hairana ko kuma ba za a iya ba shi auren Hairana ba? To dai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, za ku ji abubuwan da suke wakana a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne. To masu sauraro, kada ku manta da subscribe da alamar ƙararrawa.